Tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacinta. Masu kallo, assalamu alaikum. Ga labaran Matashiya TV, mai karanta Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga kanunsu. Helkwatar tsaro a Najeriya ta musanta raɗe-raɗin juyin mulki a Najeriya yayin da aka shiga ɗari-ɗari a fadar shugaban ƙasa. Hukumar hana fasa ƙauri a Najeriya, Kwastam, ta dakatar da siyan da shinkafa da aka fara yi a jihar Legas. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta dakatar da mambobinta takwas bayan da suka gudanar da wani haramtaccen zama da nufin tsige kakakin majalisar. Mutane sun gudanar da zanga-zanga a wasu jihohin Najeriya kwana guda gabanin babbar zanga-zanga da ƙungiyar ƙwadago ta shirya a faɗin Najeriya. Gobara ta ƙone shaguna da ɗumbin dukiya a kasuwar 'yan katako a Kano. 'Yan sanda haɗin gwiwa da sojoji sun kuɓutar da mutane 16 daga hannun 'yan bindiga. Masu kallo, assalamu alaikum. Yau Litinin 16 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 26 ga watan Fabrairun shekarar 2024 miladiya. Da farkon labarin kuka kalla, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su. Helikwatar tsaro a Najeriya ta musanta batun da ake yadawa na juyin mulki a ƙasar. Janar Tukur Gusau, mataimakin daraktan yaɗa labarai ne ya musanta batun a wata sanarwa da ya rattaba wa hannu kuma ya raba wa manema labarai. Ya ce akwai wata kafar yaɗa labarai ta yanar gizo da ta yi labari cewar jami'an tsaron gwamnati na cikin shirin kota kwana tare da ɗare-ɗare kan yunkurin juyin mulki. Helikwatar tsaron ta ce sam wannan labari ba shi da tushe ballantana makama. Idan za a iya tunawa, a makon da ya gabata babban hafsan tsaron ƙasar Christopher Musa ya gargaɗi ga 'yan Najeriya masu kira da a yi juyin mulki, wanda ya ce ana samun nasara mai yawa kuma cikin sauri ƙarƙashin mulkin demokaradiyya, kuma duk masu yin kiran da a yi juyin mulki ba masoya ƙasar ba ne. Wasu mutane a ƙasar na ta kira da a yi juyin mulki ganin yadda ake ci gaba da fuskantar matsin rayuwa da aka gaza kawo ƙarshen sa zuwa yanzu. Wasu ƙungiyoyi da sauran mutane sun gudanar da zanga-zanga a wasu daga cikin jihohin Najeriya. A jihar Legas, ƙungiyar ta jagoranci zanga-zangar ne bisa tsadar rayuwa da mutane ke ciki. Kafin zanga-zangar, kwamishinan 'yan sanda a Legas ya gargaɗe su akan kada, wato akan su kauracewa yin zanga-zangar, amma suka ƙi. Zanga-zangar da aka yi a yau an yi ne kwana guda kafin babbar zanga-zanga da ƙungiyar ƙwadago za ta jagoranta a gobe Talata. Haka lamarin yake a jihar Osun, a nan ma wato masu zanga-zangar sun fito domin nuna wa gwamnati halin da suke ciki. A jihar Edo ma lamarin haka yake, inda mutane suka fito zanga-zangar tare da yin kira ga gwamnati da ta kawo ƙarshen tsadar rayuwa da ake fuskanta a ƙasar. Kafin wannan, a baya wasu jihohi sun yi zanga-zangar tun bayan da lamura suka dagule a Najeriya, musamman na hauhawar kayan masarufi. Duka wannan na zuwa ne kwana guda da ƙungiyar ƙwadago ta shirya zanga-zanga a ƙasa baki ɗaya. A gobe Talata ake sa ran ƙungiyar ƙwadago za ta yi zanga-zangar kwana biyu biyo bayan ƙin cika musu buƙatunsu daga gwamnatin tarayya. A gefe guda kuma ƙungiyar ta nuna damuwa dangane da halin matsi da ake ciki wanda ta koka tare da aniyar yin zanga-zangar don janyo hankalinta. Sai dai hukumar tsaro ta DSS ta gargaɗi ƙungiyar dangane da zanga-zangar wadda ta roƙe su da su janye. Haka kuma sun nuna ƙin amincewa da hakan bisa watsi da buƙatunsu wanda gwamnatin ta yi. Tun bayan cire tallafin man fetur, ƙungiyar ƙwadago ta koka wa gwamnatin tarayya akan mafi ƙarancin albashi. Dalili kenan da aka sasanta tare da miƙa buƙatun wanda suka ce gwamnatin ta yi burus da su a kai. Hukumar hana fasa ƙwauri ta ƙasa Najeriya, Kwastam, ta dakatar da siyar da abinci da ta karyar wanda aka fara a ranar Juma'a. Hakan ya biyo bayan ƙalubalen da hukumar ta fuskanta wanda ya yi silar rasa rayuka da kuma jikkata wasu da dama a wajen rabon kayan abincin. Hukumar ta dakatar da aikin ne kamar yadda hakan ke kunshe a sanarwar da mai magana da yawun hukumar ta ƙasa Abdullahi Mai Wada ya sanya wa hannu. Ya ce hukumar ba ta ji daɗin abin da ya faru ba, tare da miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan waɗanda abin ya shafa da kuma jaje ga waɗanda suka jikkata. Sannan ta ce za ta sanar da lokacin da za ta ci gaba da sayar da abincin a nan gaba. Idan ba a manta ba, a ranar Juma'a hukumar ta fara sayar da abinci a jihar Legas wanda ake sayar da ƙaramin buhun shinkafa kan kuɗi ₦10,000.
Masu kallo, labarai kuke kallo daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok, duka a Matashiya TV, ko kuma Twitter @yanmatashiya. Ko ku kira lamba 08096399266 domin ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ko bayyana ra'ayinku dangane da labarai ko shirye-shirye da muke kawo muku. Kuna da damar karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo, ku dakace mu.
Ga jadawalin labarai da shirye-shiryen Matashiya TV.
Cikakkun labarai za su dinga zuwa muku a ranakun Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare a shafukanmu na YouTube da Facebook.
Sai takaitattun labarai da zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 6 na safe.
Ba iya labarai muka tsaya ba, akwai shirye-shirye na musamman da aka tanadar muku domin faɗaɗa muku ku masu kallon mu.
Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙonnin tambayoyin da suka shafi addinin Musulunci kuma ake amsawa. Zai dinga zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shirin Tsaya da Kafarka shiri ne wanda yake tattaunawa da manya da ƙananan 'yan kasuwa masu sana'ar hannu, zai dinga zuwa muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai shirin Zamantakewar Ma'aurata, shiri ne wanda yake koyar da dabarun zaman aure domin samun farin ciki a cikin gidajen ma'aurata. Zai dinga zuwar muku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe.
Yayin da shirin Sirrin Ma'aurata, wanda yake zaƙulo matsaloli tsakanin ma'aurata tare da samar da hanyoyin warware su, zai dinga zuwar muku ne a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Shirin kuma Zo Mu Tattauna shirin ne wanda yake ɗauko maudu'i da ya shafi al'umma tare da tattaunawa a kansa. Zai dinga zuwar muku kai tsaye a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10.
Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda yake gayyato 'yan jaridu da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayarsu tare da bayar da shawara ga ma'aikata bayan duba ƙalubale da aikin yake fuskanta. Zai dinga zuwar muku ne a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shi kuwa shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato 'yan siyasa domin baje kolin su ga 'yan siyasa da suke karewa, zai dinga zuwa muku a ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood shiri ne wanda yake gayyato jarumai da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko waɗanda suke da alaƙa da masana'antar domin jin irin gudunmawar da suke bayarwa. Zai dinga zuwa a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kazalika akwai shirin Rayuwar Masoya, shiri ne wanda ake gayyato masoya, musamman waɗanda suka fuskanci ƙalubale, suka sha maya a rayuwar soyayyarsu, domin jin irin abubuwan da suka fuskanta. Zai rinka zuwa muku a dukkanin ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Bugu da ƙari, shirin Ana Yi da Kai shiri ne wanda yake taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi al'umma domin samar da hanyoyin da za a magance su. Zai dinga zuwa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kada ku manta, za ku iya samun Matashiya TV a shafukan YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da sunan Matashiya TV, ko kuma shafinmu na X wato Twitter @matashiya.
Ko ku karanta labaranmu a adireshinmu na yanar gizo matashiya.com.
Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu ta hanyar kira ko kuma ta hanyar WhatsApp a kan lambar wayarmu 08096399266.
Matashiya TV.
Mai tsage gaskiya
komai ɗacinta.
Madalla, barkanmu da dawowa. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta dakatar da mambobinta takwas bisa zargin gudanar da wani haramtaccen zama. Dakatarwar, wadda kakakin majalisar Bilyaminu Moriki ya sanar a zaman da aka yi yau Litinin a Gusau, babban birnin jihar. Hakan ya biyo bayan ƙudurin da shugaban masu rinjaye a majalisar Bello Mazawaje ya gabatar. Ya ce 'yan majalisar sun yi haramtaccen zaman ne a ranar Alhamis, sannan suka hana wasu 'yan majalisar shiga zauren majalisar. 'Yan majalisar da aka dakatar guda takwas ɗin, biyar daga ciki sun fito ne daga jam'iyyar PDP, yayin da uku suka fito daga jam'iyyar APC. Aƙalla shaguna 21 ne suka ƙone yayin da aka yi asarar dukiya mai yawa sakamakon tashin gobara a kasuwar 'yan katako da ke unguwar Rijiyar Lemo a Kano. Mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta ƙasa reshen jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, ya tabbatarwa da Matashiya TV cewar gobarar ta fara ne da misalin ƙarfe 2 na dare. Ya ce sun samu kiran wayar ne daga hukumar sadarwa ta ƙasa NCC cewar akwai faruwar gobara, kuma suka tashi jami'an su domin kai ɗauki. Ya ce zuwa yanzu suna kan tattara alƙaluma na dukiyar da aka rasa. Ya ƙara da cewa a kasuwar Wajen da ake sarrafa kayan ɗaki ya shafa, wanda shaguna 21 suka ƙone ƙurmus. Sai dai shugaban kasuwar Mamuda Abdullahi ya ce shaguna 50 ne suka ƙone, kuma wutar ta fara ne da misalin ƙarfe 1, yayin da aka yi asarar kuɗi sama da naira miliyan 150. Jami'an sojin Najeriya haɗin gwiwa da 'yan sanda sun yi nasarar fitar da mutane 16 da aka yi garkuwa da su a jihar Kogi. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Williams Aya shi ne ya sanar da haka, wanda ya ce an yi garkuwa da mutane 11 a wata mota ƙirar bas da wasu mutane, wato mota ƙirar Siyana, inda aka yi sace mutane biyar. Ya ce bayan samun labarin haka a ranar Lahadi sun yi haɗin gwiwa da sojoji wajen kuɓutar da mutanen. Kakakin ya ce sun bi masu garkuwar har cikin daji domin farautar su, kuma suka kama su, wato suka samu nasarar tseratar da mutanen da suka sace. Ya ƙara da cewa suna ci gaba da ƙoƙari don kamo masu garkuwar tare da gurfanar da su a gaban kotu. Kwamishinan 'yan sanda a jihar ya jinjinawa jami'an nasa tare da shan alwashin ci gaba da yaƙi da ta'addanci a jihar. Baki ɗaya labaran kenan, wadda duka na abokanan aiki, musamman Hawa Shehu Adam da ta sada mu da ku, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu huta lafiya.